Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon samun halartar wannan aikin hajji na wannan shekara ta 1444, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya bisa wannan gagarumin ni'ima da ya mana, tare da sauran musulmi da suka halarci wannan wuri, suka samu har tsayuwar Arfa, aka kuma zo aka yi zaman Madina. Yau gashi ana fita ta farko daga cikin Madina zuwa komawa Makka. Hakanan da 'yan uwanmu musulmi waɗanda su kuma suka samu tarayya da musulmi cikin wasu ayyuka na wannan kwanaki na hajji, kwanaki 10 masu alfarma na farkon Zulhijja, da kuma ayyukan da aka yi a ranar sallah da kuma takbirat da ake ta yi a cikin ayyamut tashriq da farin cikin an yi sallah lafiya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi wannan ayyuka da aka yi, addu'o'i da musulmi suka yi a Arfa da wanda musulmi suka yi bayan sun kai azumin Arfa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa, ya inganta mana rayuwarmu ta duniya, ya inganta mana rayuwarmu ta lahira. Abubuwan da muka roƙa wa kawunanmu da zuriyarmu da iyalanmu da 'yan uwanmu da abokanmu da wanda muka roƙa wa ƙasashenmu, muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mahajjatan da suka zo suka yi wannan aiki na hajji a wannan shekara, Allah subhanahu wata'ala ya sa sun koma kamar ranar da mahaifiyarsu ta haife su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummuhu." Wanda da yayi hajji ba tare da yayi batsa ba, ba tare da yayi aikin sabo ba, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarshi ta haife shi. Muna fatan duka 'yan uwan musulmi da suka samu halartar wannan wuri, Allah subhanahu wanda suka yi azumin Arfa, Allah subhanahu wataala ya ba su ladan da aka tanadar ma wanda zai azumin watan Arfa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana kankare zunubin shekarar da ta gabata da wanda za ta zo. Kaga su ma sun samu wannan babban tagomashi na Ubangiji a dalilin waɗannan kwanaki. Duk waɗannan ni'imomi ne tattare da wasu ni'imomi da Allah ya mana wanda ya wajaba mu gode masa a kansu. Babbar hanyar godiya ga Allah subhanahu wata'ala sama da komai daga bayina waɗanda suke masu godiya. Don haka abin da za mu yi bisa ga waɗannan ni'imomi ya zanto mun gode wa Allah yadda ya cancanta. Babu abin da ya fi mu lizimci da'a ga Allah subhanahu wata'ala, biyayya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, kaucewa laifuffuka da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, kyakkyawan zamantakewa a tsakaninmu, kaucewa zalunci da mugunta da hassada da keta da mugun nufi da kullata